Ce la taqulu ra'ina, kada ku ce jiramu da kalmar ra'ina, wanda kalmar ra'ina malamai suka ce ko dai ta zamo minal mura'a ko kuma minar ri'aya, ko mura'a ko ri'aya ma'anarsa shine al-intizaru, dan jiramu, dan saurara mana, dan tsahirta mana. Wato yana daga cikin ɗabi'un sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan yana karantar da su, da yawansu sukan rubuta, suna ɗaukar fa'idoji na ilimi. To idan Annabi ya yi magana da yawa sai su ce ɗan jira mu, bari mu gama kwafa. An gane ko? Ɗan saurara mana mu gama kwafewa kafin ka ɗora, ko ɗan jira mu kaɗan mu fahimci wannan kafin ka ƙara. To ita kalmar ra'ina ɗin kalma ce wacce akwai ta a Larabci kuma akwai ta a yaren Yahudanci. Sai dai su ta Yahudawa asalinta daga arra'unatu ne. Ra'una shine alhamku, wawa. Idan ba Yahudi ya ce da kai ra'ina, yana nufin wawa, amma idan Balarabe ya ce ra'ina, yana nufin ɗan jirani. To akwai Yahudawa a Madina, daman nema suke su samu damar da za su zagi Annabi. To sai aka yi sa'a ga wata kalma su a yaran su zagi ce, amma a wajen Larabawa kuma ba zagi ba ce. To sai sukan zo su shiga inuwar sahabbai. Idan Annabi yana magana, in sahabbai suna ra'ina, jiramu jiramu, ɗan tsaya mu kwafa, su kuma sai su ce ra'ina, suna nufin wawa. Sai su haɗa ido da junansu sai su yi dariya, ma'ana sun zagi Annabi a fakaice, saboda tsabar ta'addanci irin na Yahudawa da kuma ƙiyayya da rashin ladabi. To shine gaba ɗaya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya soke kalmar, ya ce to a daina amfani da ita kwata-kwata. Wannan shine abin da ake kira da saddu zari'a. Duk abin da aka san zai kai mutane zuwa ga wata barna ko zuwa ga wani sharri, to a dakatar da shi, a hana shi. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala sai ce ita kalmar ra'ina a daina amfani da ita kwata-kwata. Ya ku waɗanda suka yi imani, daga yau kar ku sake cewa ra'ina. Wa qulu zurna wasma'u, ku rinka cewa jiramu, ku yi amfani da kalmar unzurna, wanda ita kalmar unzurna ba ta da wata ma'ana mummuna wacce Yahudawa za su fake da ita don su ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wata'ala ya hana. Shi yasa a wata ayar Ubangiji ya faɗa daga cikin laifin da Yahudawa suka yi masa akwai wannan zagin da suke wa Annabi a fakaice. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fid din. Daga cikin ta'addancin Yahudawa akwai irin wannan kalmar da suke faɗa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa qulun zurna, sai dai ku rinka cewa dan jiramu da lafazin unzurna, wasma'u, kuma idan Annabi yana yin magana ku rinka kasa kunne kuna ji, domin kada ka ki kasa kunne ka ji sai an yi gaba kuma ka rinka dawo da mutane baya. Wannan ya ci karo da majalisi na ilimi, ya ci karo da ladabi na ɗalibi mai neman ilimi. An gane ko? Walil kafirina azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai. To dai yana daga cikin irin wannan ɗabi'a ta Yahudawa na cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance cikin kasuwa Yahudawa sai su kwala wa Annabi kira, sai ya juyo sai su ce ba da kai muke ba. Ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban ɗansa sunansa Al-Qasim, babban ɗansa sai yake masa laƙabi da Abul Qasim, baban Al-Qasim ko? To Yahudawa sai su rinka sawa kansu su ma suna Abul Qasim. Wannan ba Yahudan ya ce shi ma a yi masa alkunya da Abul Qasim, wancan ma Abul Qasim. Amma manufarsu shine su yi wa Annabi rashin kunya, su yi masa rashin mutunci. Sai manzo Allah ya shigo kasuwa yana tafiya, sai su kwala kira Abul Qasim, sai ya juyo sai su ce a ba da kai nake ba, da wancan nake, sai a tuntsire da dariya. To shi ma nan manzo Allah ya hana, ya ce daga yau ba laifi ba ne ku rinka sa wa ƴaƴanku Alƙasim, amma kar a sake wa wani alkunya da Abul Qasim. Sai da manzo Allah ya bar duniya sai malamai suka ce to yanzu illar ta kau, yanzu in kana da ɗa Alƙasim kuma za a iya maka alkunya da Abul Qasim. Amma lokacin Annabi yana da rai sai aka hana wannan. Da haka ƙarshe sai Allah ya ce walil kafirina azabun alim. Abin nufi wannan ya nuna yin irin waɗannan ayyuka kafirci ne, izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. Shi yasa a ƙarshe a madadin Allah ya ce walahum azabun alim, sai ya ce walil kafirina azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai.
Abin nufi masu yin irin wannan aikin sun kafarta, kuma duk wanda zai zo nan gaba ma yayi aiki irin nasu makamancin wannan, to shi ma ya sani ya kafarta. Makomar kafirai kuma ita ce azaba mai raɗaɗi, Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Gabanin mu fassara wannan ayar, al-Imam Ibn Kasir ya ce fa fihi dilalatun ala an-nahyi shadidi wat tahdidi wal wa'idi ala at-tashabbuh bil kuffari fi aqwalihim wa af'alihim wa libasihim wa a'aidihim wa ibadatihim wa ghayri dhalika min umuri allati lam tushra lana wa lam tuqarrar ko taqarrar alaiha. Yana daga cikin dalilan da malamai suka dogara da shi akan hani mai tsanani na koyi ga kafirai cikin maganganunsu da ayyukansu da sa tufafinsu da bukukuwansu da ibadojinsu. Wannan ayar, ku ga dai kalma ce kafirai suke faɗa, Allah ya ce a daina faɗar ta duka, saboda kada musulmi ya zama yana koyi da kafiri. To ina a ce kafirai suna sa wasu kaya, an san irin nasu ne, amma kai kuma musulmi ka rinka sawa irin kayan da zaka ga 'ya'yan musulmi suna sa wani lokaci, musamman mata a lokutan bukukuwa, wanda asalin kayan na kiristoci ne, kaya ne na ibadarsu, kaya ne na coci. To irin wannan kayan haramun ne, an gane ko? To haka nan bukukuwa da kiristoci suke yi ko kafirai suke ko maguzawa suke yi, haramun ne musulmi ya irin wannan bikin, sawa'an da sunan happy birthday ne, sawa'an da sunan valentine day ne, sawa ko ma da wani suna ne, haramun ne. Saboda musulunci an gina shi ne akan sabawa addinin da ba nasa ba. Kuma akwai ci baya ƙwarai da gaske ka rinka kwaikwayon wani. Duk mutumin da kake kwaikwayo yana nuna ka gamsu ya fi ka, shi yasa ma ya zamo mento ɗinka, ka sa shi a gaban a matsayin madubi. To shi ko musulmi sama yake da dukkanin wanda ba musulmi ba. Da haka idan musulmi ya koma yana koyi da kiristoci ko da Yahudawa ko da maguzawa, to yanzu ya mai da kansa baya da baya. To haka nan koyi da su cikin bukukuwansu na addini ko makamantan haka. To da haka dai wannan yana daga ciki. Ibn Kasir ya ce rawal Imamu Ahmad an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Qala Ibn Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce bu'ithtu baina yaday sa'ati bis-sayfi, an turo ni kafin tashin alkiyama da takobi. Ma'ana cikin addini na akwai shari'ar jihadi, wanda addinan annabawan da suka gabata kafin zuwan Annabi Musa babu jihadi. Addinin Annabi Nuhu ba jihadi, addinin Annabi Hudu, Shu'aibu, Salihu, duk waɗannan annabawan babu jihadi a addininsu. To amma ya Allah yake maganin kafirai a zamaninsu? Shi da kansa yake yi. Idan annabi yayi wa'azi kafirai suka ki, sai Allah ya turo ambaliyar ruwa, irin yadda yayi mutanen Annabi Nuhu, ya turo musu ambaliyar ruwa ta cinye su, ko a turo mala'ika ya daka musu tsawa su bushe, irin yadda aka yi wa Samudawa da kuma irin yadda aka yi wa Adawa, aka sa tsawa ta kama su. To amma daga lokacin da aka turo Annabi Musa, to daga nan ne aka shar'anta jihadi. Annabi Musa shine farkon annabin da ya zo da shari'ar jihadi, a addininsa akwai jihadi. To sai kuma annabawan da suka biyo bayansa. Manzo Allah kuma shine annabin ƙarshe, shine ƙarshen annabin da ya zo da shari'ar jihadi. To shine ya ce bu'istu, an aiko ni baina yaday sa'a, kafin tashin alkiyama, bisaifi, da takobi, hatta yi ubadallaha wahdahu, har fa sai an bautawa, yi ubadallahu wahdahu, har sai an bautawa Allah shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ju'ila rizqi, kuma an sanya arziki na tahta zilli rumhi, ƙarƙashin inuwar mashi na, ma'ana an shar'anta min jihadi kuma an halatta min cin ganima. Annabi Musa a shari'arsa akwai jihadi amma babu cin ganima. Manzo Allah shine farkon annabin da Allah ya shar'anta wa cin ganima bayan yayi jihadi shi da mutanansa. Yace wa ju'ilati dhillatu was-sagharu ala man khalafa amri, Ubangiji ya dora kaskanci da koma baya ga duk wanda ya saba min. Duk mutumin da annabi ya ce ayi kaza ya ki, to sai ya kaskanta a duniya, sai ya wulaƙanta. To sai manzo Allah ya ce wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, kuma duk wanda yake koyi da wasu mutane a lahira tare da su za a tashe shi. Idan kana koyi da kiristoci wajen magana, wajen sa kaya, wajen bukukuwa, To ranar lahira ka sani tare da su za a tashe ka, ko ka mutu kana sallah. In kana koyi da su hatta cikin kalmominsu na baka, tare da su za a tashe ka. Da haka ya rage ka zaɓi cikin wa kake so ka tashi a gobe kiyama. Ubangiji madaukakin sarki ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi, da dai kafirai na Ahlul kitabi ba sa so, walal mushrikina, haka ma mushrikai, ayyunazzala alaikum min khairin min rabbikum, wani alkhairi ya sauka gare ku daga wajen Ubangijinku. Sun tsani haka, ma'ana ba sa son ci gaban ku, ba sa son alkhairi tare da ku. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anamina min al ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Allah yana gaya mana irin ƙiyayyar da kafirai suke mana, ko dai Yahudawa ko Nasara ko Maguzawa, duk wani abu sunansa ci gaba a gare mu ba sa son sa. Duk yadda za su bi su daƙile sai sun yi. In kaga sun kasa daƙilewa to sai dai in Allah ne ya fi ƙarfin su, ya kaddara abin zai faru ba makawa. Amma duk yadda kafiri zai hana ka ci gaba, ya riƙe cunar rigarka da baya, ya daƙile ka, ya danne ka, to wannan shine ajandarsa ta farko. To amma kai ina hankalinka yake, kai kuma duk ka ɗauki soyayyarka da ƙaunarka da koyinka ka miƙa masa. To kaga wannan ya nuna rashin hankalin da yawa daga cikinmu. Duk mutumin da shi ba yi da abun koyi sai maƙiyansa, ba yi da wanda ya yarda da shi sai maƙiyansa, to wannan ba cikakken mai hankali ba ne ba. Da haka Allah yana gaya mana ne ƙiyayyar da suke mana don mu san irin zaman da za mu yi da su, don mu so namu, domin su ba sa son mu, su nasu suke so. To kaga kai ma ya kamata ka so naka. Ibn Kasir ya ce yubayyinu bidhalika ta'ala shiddata adawati al-kafirin min ahli al-kitabi wal mushrikin. Ubangiji yana bayanin tsananin gaba da kiyayyar kafirai ce da mushrikai na ma'abuta littafi, allazina hazzara Allah ta'ala min mushabahatihim lil mu'minina, wanda Allah ya tsawatar wa mu'mine kan su daina koyi da su, liyaqta al mawaddata bainahum wa bainahum. Allah yana haka ne dan ya yanke igiyar alaƙar ƙauna tsakanin mu da su. Wa nabbaha ta'ala ala ma an'ama bihi alal mu'minina min ash-shar'i tammil kamil. Da haka Allah yana gaya mana in koyi ne ba abin da muke buƙata wanda za mu yi koyi da su da shi. Duk abin da muke da buƙata addininmu ya tanadan mana, ba abin da addininmu ya rage mana. Da haka baka da wata hujja a yau da zaka je kana koyi da wanda ba musulmi ba, ko kana kwaikwayon addinin da ba na musulunci ba. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunzala alaykum min khairin min rabbikum. Ubangiji ya ce wallahu yaqtassu bi rahmatihi man yasha. Ubangiji shike keɓantar wanda ya so da rahamarsa. Dan haka ya keɓanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da manzancin ƙarshen zamani, ko Yahudawa suna so ko ba sa so. Kuma ya keɓanci al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da falala a matsayin ita ce mafificiyar al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wallahu dhul fadli al-azim. Lalle Allah ma'abucin falala ne al-azim mai girma. Sai Allah ya ce
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
To yana daga cikin abin da ake samun turjiya da ja'in ja tsakanin musulmai da Yahudawa a kan sa shine abin da ake kira da annasko. Nasko shine canja wani hukunci da wani a shari'ar musulunci. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanya waɗansu hukunce-hukunce a zaman Makka, domin waɗannan hukunce-hukuncen su suka dace da musulmi a wannan lokaci. To amma da aka yi ƙaura daga Makka aka koma Madina, sai Allah ya rinka canja wasu hukunce-hukuncen. Saboda a matakin farko ana rarrashin zukatan mutane, ana tarbiyyantar imaninsu, da haka ba za a shar'anta musu shari'a mai nauyi ba. Shi yasa za mu ga ba ranar farko da Allah ya aiko annabi ya shar'anta mai sallah ba, Ba ranar farko da Allah ya aiko annabi aka shar'anta azumi ba, ko zakka, ko aikin haji, duk waɗannan sai da aka je Madina. A Makka ba a shar'anta.